Ya muke, ya gida? Barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, suna na Falmata, mai gabatarwa cikin shirin Lafiyar Yaranmu, inda muke faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu, duk a cikin harshen Hausa. A yau abin da muke so mu nuna muku shine yadda za ku gwada zafin jikin yaranku domin ku san wani mataki ya kamata ku ɗauka. Kamar yadda muka sani, jarirai sun sha bamban da ba su iya sarrafa yanayin zafin jikinsu kamar yadda manya ke sarrafa ba, saboda ba su da ƙwari, kuma kitsen jikinsu bai kai yadda za su sarrafa zafin jikinsu ba, kuma ba su ƙarasa girman da za su iya sarrafa zafin jikinsu ba. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci iyaye su ba su gudunmawa wajen daidaita zafin jikin jarirai. Ya ake gane zafin jikin jariri? Akwai abin da muke kira da turanci ake ce mishi temperature, body temperature na jariri. Body temperature jariri shine yana nufin yanayin zafi ko kuma sanyin jikin baby da aka haifa kenan, either preterm ko term ko kuma post-term, duka babies dai it matters. Amma yanayin kankantar baby ya yi determine rashin iya, yawanci dai are at risk for hypothermia, wanda ana cewa kenan ƙarancin zafin jiki, sanyi ya musu yawa kenan. To yanzu yadda za mu yi gwada, akwai wani na'ura ko kuma wani mashin da ake using, ko kuma in ce wani dai abu kamar pencil ake ce mishi thermometer, da shi ake using, ake amfani da shi wajen auna zafin jikin jarirai, especially yara 'yan bakwaini ko kuma yara ƙanana da aka haifa da kuma jarirai da aka haife su, na da matuƙar muhimmanci. An kuma kafin ki ɗau temperature ya kamata ki determine yanayin weather garin, yadda sanyi ake ko kuma zafi ake da dai sauransu. To ga nan thermometer, kun gan shi ba? Wannan shi ake kira thermometer, different company ne, yana zuwa kala kala. Kin gani ba? Yana zuwa a cikin kwalin shi, bai da tsada sosai da iyaye za su ce abu ne yana da matuƙar muhimmanci. Idan har kika siya kayan haihuwa baki sa thermometer a ciki ba, gaskiya to har yanzu shopping naki is not complete. Dan wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai, dan har yaron ki ya girma ma, under 5 years gaba ɗaya ki yi amfani da wannan thermometer kina auna musu zafin jikinsu. Yaro ya ce yana da zazzaɓi ko yana da wani abu, ki sake auna, especially yara jarirai kan yana da matuƙar muhimmanci kafin ki abin da ki sa musu kaya ko ki sanya musu wani abu, ki auna zafin jikin, saboda ki san yanayin kayan da zaki saka jaririn. To abin da ake yi na fari shine, kin kalla ga inda ake kunna, ake danna a kunna, kin gani? In kin danna zai kunnu. In danna nan ake dannawa sai ya kunnu. Idan kin danna zai kunnu. Yadda kuma ake amfani da shi, kin kalla wajen da akwai kaman ƙarfen nan, kin gani ba? Shine za sa a jikin skin na baby, a hammata kenan, sai a ɗau zafin jiki. To yadda za mu yi a nan yanzu, za mu yi la'akari da cewa hannu nan ina shine hammatan baby, sai mu gwada thermometer. In kin danna haka nan, zaki danna nan, zaki kalla ya kawo miki zero a nan. Idan kin ga ya kawo miki zero, sai ki saka a nan wajen ƙarfen nan, ki tabbatar ya shiga jikin, sai ki ɗaga hannun haka ki saya, zaki kalla zai yi taking na temperature. In yayi reading ya gama, zaki ji ya ce ƙara tut tut tut, ya tsaya. In ya tsaya, zaki kalla in kin cire zai nuna miki either 38 point wani abu da zai kawo miki readings ɗin. Based on readings wannan shine zaki san cewa zafin jikin baby ki ya hau ko yayi ƙasa. To the normal body temperature na jarirai shine from 36.5 to 37.5. Anything ƙasa da 36.4 is hypo. That means yaron ki sanyin jiki, yana da sanyin jiki, abin da zafin jikin shi yayi ƙasa sosai, jikin shi yayi sanyi sosai. To a nan ya kamata ki sa mishi kaya mai kauri da abin da kuma yana buƙatar ɗumi kenan. Wannan za mu bidiyo na gaba musamman ne akai, za mu bidiyon yadda zaki taimaka wa yaro wanda zafin jikin shi yayi ƙasa. To sai kuma wanda kuma above 37.5, to yana nufin cewa yaron yana da zazzaɓi kenan. Idan yana da zazzaɓi, me ake yi? Ba wai cika mishi kaya ake ba, a'a. Idan kika ɗau zafin jikin yaro, kika ji cewa temperature is anything above 37.5, 38, 39, 40, zaki cire kayan jikin jaririn nan. In kin cire kayan jikin jaririn nan, sai ki exposing nashi, ki bar shi da pampers nashi. Idan still an jima, bayan minti 30, sai ki ƙara gwada. Idan kika ƙara still high, ki bar shi da expose. In akwai fanka ki dan kunna mishi, akwai AC ko wani abu haka ne, ba da yawa sosai ki ƙura shi ko kuma ki aje shi akan fanka ba, a dan gefe wajen fanka inda iska zai buge shi. In kuma baki da fanka ko wani abu nan, ki buɗe window ki bari iska mai kyau ya abin nan shi, amma kuma ba iska mai ƙura ko kuma wani abu makamancin haka ba. Idan kika bari iska abin nan ya kaɗa, zafin jikin zai sauka. Sai ba a so a dinga cika yara paracetamol. Daga yaro yayi zazzaɓi, paracetamol, nemo paracetamol, nemo paracetamol. No, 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 ba haka ake ba. Idan kuma kika ga zafin jikin yayi yawa sosai, ko kika yi three consecutive reading ya baki cewa body temperature is high, kuma weather yanayin garin bai kamata a ce zafin jikin babyn yayi sosai ba, kuma kika yi based on your perception kika ji cewa yaron nan yana da zazzaɓi ko abu makamancin haka, sai ku garzaya asibiti mafi kusa da ku domin su ba ku abin nan kyakkyawan shawarwari da ya kamata a yi wa baby waɗannan. Abin da ya sa muka wannan bidiyo saboda iyaye da dama ba su sani ba, sai su yake kalla yaro yana da zafin jiki, sai kuma su cika mishi kaya. Daga baya zaki kalla har yaro ya zo ya fara jijjiga da dai sauransu. To kin kalla hakan nan ba a kyauta ba. Tun da yanzu mun raba ilimin nan, da Allah a yi ƙoƙari a sharing wannan bidiyo in saboda sauran ƴan uwa ma su sani kuma su amfana. Ku yi liking, ku yi subscribe, sannan ku yi comment wani bidiyo kuke so mu sake muku ko kuma muku. In kuna da tambaya, ku yi drop mana a comment section. Insha Allah za mu bi tambayoyin ku duk mu ansa muku kai ɗaya. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.